Baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin In Baka San Gari Ba, wato ka cika saurari daka. Shirin a yau cikin ya Ubangiji ya sami karɓar baƙuncin babban malamin addinin Musulunci kuma shugaban hukumar zakar waƙafi ta jihar Sokoto, Malam Lawal Maidoki. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna so ta farko muna so mu san tarihin hukumar zakka da waƙafi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Muna godiya ga mai girma da ɗaukaka Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu rayuwa kuma ya azurta mu da musulunci kuma ya ba mu ikon wannan zama tare da ku akan wannan ziyara da kuka kawo mana a yau. Kuma na biyu, ina son yi maka gyara ga maganarka ta farko cewa kun zo wajen malami. Ni ba malami nake ba, amma ina biyan malamai kuma ina aiki na taimaka ma addinin musulunci ta fannoni daban-daban. Saboda haka muna godiya ga Allah. Na biyu, tarihin hukumar zakka da waƙafi ba ni ne na fi dacewa in ba da tarihin ta ba cikakke, sai dai in ba da abin da na sani. Idan ana neman irin wannan tarihi, da Allah sai dai a nemi irin su tsohon gwamna Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, domin shi ne ya gayyato ni bayan rasuwar Professor A. Gwandu domin in zo in kama wannan aiki na taimakon marasa galihu na ƙarƙashin hukumar zakka da waƙafi a lokacin tana kwamiti. Kuma cikin ikon Allah da amincewar shi, a wannan lokaci muna tare da wasu daga cikin dattawanmu kamar sarkin malamai da irin su a Famsek marigayi Mustapha Gobirawa da irin su kuma ɗanyen Sokoto, wato Alhaji Bala Sokoto, tsohon permanent sakatare kuma tsohon ma'aikaci, da kuma dai wasu daga cikin waɗanda an raye yanzu kamar su Malam Nura Attajiri, su Malam Usman Muhammad da Bagen Ardo, da irin su marigayi Malam Sani Sagir, Professor Sani Sagir, da kuma irin su Malam Ya Gada misali, da dai sauran membobi. Kuma ana iya samun tarihin wannan ga Malam Salihu Imam Isa, wanda ke duk a wancan lokaci dai tun tana kwamitin sadaka lokacin sojoji har ta kai ta koma wato kwamitin zakka da waƙafi, ɗaya daga cikin kwamitoci da aka yi na alkhairi a wannan jiha tamu ta Sokoto. Ta koma hukumar zakka da waƙafi bayan mun yi aiki ƙarƙashin kwamiti da tsohon gwamna Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, aiki mai yawa kuma zango mai yawa. Kuma lokacin da yake barin gado ya sake hannunta mu ga gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Shi kuma gwamna Aminu Waziri Tambuwal lokacinsa aka mai da ita wannan hukumar zakka da waƙafi ta koma hukuma mai suna Sokoto State Zakat and Endowment Commission. Bayan ta share shekaru da yawa tana kwamiti, aka ga muhimmancinta a lokacin nan bisa ga wannan amana ko hand over da shi Alu Magatakarda ya yi wa gwamna Aminu Waziri Tambuwal, to sai aka mai da ita domin ta ba da dama mai yawa akan a yi hulɗa a cikin gida da kuma wajen Najeriya da sauran jama'a, da kuma samun independency na aikin zakka ba tare da an samu wata matsala ba, kuma bisa ga doka, ko a nan Najeriya ko a ƙasar waje, ko da ɗaiɗaiku ko da jama'a. Kuma a lokacin ne mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, tare da shi aka yi shawara aka buɗe wannan zakka da waƙafi daga zamanta kwamiti a nan cikin Sokoto, aka yi kwamitoci guda 63 a wannan lokaci, don muna da gunduma 63, local government 23. To a nan ne kuma aka kafa wannan kwamitin karɓar zakka da waƙafi ta gundumomi guda 63.
Kuma a cikin aka yi ittifaki tsakanin mai martaba Sarkin Musulmi da gwamna Alu a wannan lokaci da kuma sauran masu ba da shawara na 'yan kwamitin zakka da waƙafi cewa shi uban ƙasa ya zan shine shugaba, sannan babban limami shi zan memba, sannan a zaɓi 'yan boko biyu na wannan gunduma don su zamo memba, sannan a zaɓi attajirai guda biyu na wannan gunduma su zama memba, sannan sarkin Fulani ya zamo memba, sannan kuma sarkin noma ya zamo memba. Sannan in yana da hakimai masu takarda, su kuma kaman ko guda biyar ne ko uku ko nawa dai ko nawa na aka samu, su kuma su zama memba. To wayannan su adda hakkin zamnawa su yi mitin akan zakka da waƙafi na gunduma, su karɓo zakka, sannan kuma su ka ba da suna da aka karɓo zakka gare su, sannan kuma su ka ba da sunayen waɗanda za a raba ma zakka a gunduma na abin da sun ka tara ko abin da mun ka kai musu idan Allah ya samu wani taimako daga wani wuri wanda za a rabawa a ƙarƙashin gundumomi. To wannan haka ake tafe har zuwa yanzu. Kuma alhamdulillahi an samu dama mai yawa ƙarƙashin wannan tsari da kuma ƙarƙashin wannan tafiya. An samu karɓar zakka da waƙafi. Muna da tun da muka fara wani aiki 2014, 2015, 2016 da 17 da 18 da 19 da 20 da 21 da 22 da 23. A gidan hukumar zakka da waƙafi muna da adadin zakka nawa an ka tara, in abinci ne buhu nawa an ka tara, in tumaki ne nawa an ka tara, in shanu ne nawa an ka tara, in raƙumi ne nawa an ka tara, kuma wa an ka ba. Muna da wannan, su gundumomi suna nasu kwafe, mu muna da namu kwafe. Domin an tara ba za a raba ba sai mun zo a raba. Kuma kafin a raba sai mun je mun samu mai girma gwamna, na ba shi bayanin cewa an tara zakka bana ta misalin kaza, gundumomi kaza. Kuma ya ce to a gaya mai alfarma Sarkin Musulmi, shi ma mai alfarma Sarkin Musulmi a je a gaya masa a ce an tara zakka ta kaza a wurare kaza. To sai a sa rana wanda shi mai alfarma Sarkin Musulmi zai je da kanshi da kuma shi ma mai girma gwamnati za su je da kansu, sai a fara rabon wannan zakka. In aka fara wannan rabon zakka aka gama suka koma gida, to mu kuma sai mu ci gaba da sauran gundumomi. To ana haka kuma Allah ya kaddari aka yi gundumomi, aka yi ƙarin gundumomi har sun ka kai gunduma 86. Ba da daɗewa ba kuma an ka ƙara wata gunduma, ina jin ta ƙarshen ko ta Asara ce, sai an ka samu gunduma 87 a jihar Sokoto. To kuma har yanzu hukumar zakka da waƙafi ta hanyar su take amsar zakka, ta hanyar su take rabawa, kuma duk abin da ya samu gare mu in za a raba shi wani wuri a jihar Sokoto, to ƙarƙashin waɗannan gundumomin ne ake zuwa a raba, bayan an tantance sun cika shari'a na tunda ita zakka akwai asnaf guda takwas waɗanda Allah ya bayani: fuqara, masakin, amilin alaiha, mu'allafar qulub, garimin, riqa, har dai zuwa fi sabilillah wa ibn sabil. Don haka waɗannan asnaf guda takwas, duk wanda za a ba zakka to za a tabbatar da cewa gaskiya ya cancanta. In kuma waƙafi ne, to za a yi aikin waƙafin nan kamar yadda mai shi waƙafi ya yi sharaɗin waƙafi. Don dama shi waƙafi bambancin shi, akwai mai waƙafi, akwai abin da za a waƙafi, akwai wa za a wa waƙafi, sannan kuma wa zai kula da waƙafi. To wani lokaci mu ke kula da waƙafi, wani lokaci kuma wasu ke kula da waƙafi, amma mu za mu shaida. To wannan shi abin da a kusanta yau kuma zakka da waƙafi har zuwa yanzu. To ɓangaren kuma gwamnati muna samun taimako tun da aka kafa ta. Shi gwamna Alu Magatakarda a lokacin shi ne ya ga aikin da muke yi da miliyan 2 ɗin da na gada lokacin marigayi babanmu Professor Gwandu, Allah ya ji ƙanshi. To da aka yi wata 3, duk abin da ya bayar Allah ya ba mu iko muka raba shi wanda ya ba da umarni, ko muka zo muka yi masa bayani. To nan ne ya gamsu da aikin da muka yi, ya ce to yana ganin cewa shi zai ƙara nashi, amma camomi na local government su koma gehe su yi shawara mi za su ba Allah, wanda kowane wata za a iya taimakon gajiyayyu da marasa marsi. Sai mu suka yi shawara suka ce to dama kowane suna ba da 250,000, to ya yi doubling. Don haka Suka ci gaba da ba da 500,000 500, kuma waɗanda aka tara su ga wata sai zan miliyan 11,500,000. Sannan kuma shi ya ce to tunda su sun yi haka nan, shi ma nashi miliyan 2 yanzu ya maishe su miliyan 20. To haka aka ci gaba da yi a wannan lokaci. Cikin yardar Allah muka kafa kwamitoci a asibitoci duka na nan cikin Sokoto masu manya, WCWC, Maryam Abacha, irin su Specialist, irin su UDUTH da dai sauransu. Sannan muka koma kowace local government muka ɗauki asibiti guda wadda ita muke ba da kuɗi gare ta. Sannan muka ɗauki gida ɗakunan shan magani irin su Raula Pharmacy, irin su Zumunci, irin su Mai Gobir da sauransu dai, su ma duka aka hahaɗa. To sai zan tsakanin asibiti da ɗakin shan magani ba mu rasa guda 35 haka, waɗanda har asibitin Kwari, wanda shi talaka wanda bai da kowa bai da komi, idan rashin lafiya ta kama shi, to zai kama da takardar da aka rubuta magani mu sa hannu a bashi, ko kuma in ta kwantar da shi ne a yi mai operation, za mu san ko nawa ne. Wani kai tsaye za a je a yi, daga baya a kawo mana takardu sai mu biya. Wani lokaci kuma sai mun yi meeting, kila mu ce muna iya ba da rabi ko mu ba da wani kaso ko mu ɗauki nauyi duka, ya dai danganta ga wani yanayi. Sannan da su ma talakawa waɗanda yake marayu da kuma irin zawarin ne da irin kuma sauran mabukata waɗanda yake tsofaffi da kuma waɗanda ke da lalurori na daban-daban da Allah ya jarabe su da su, da wanda sun ka samu haɗura irin na gobara, da waɗanda kila sun fara gina ko an yi ruwan sama ko iska ya kwashe musu gini, da dai sauran dai nau'uka daban-daban na talakawa waɗanda har bisa yau suna samun tallafi daga hukumar zakka da waƙafi ba da wani sharaɗi ba, ko na siyasa ko wani sharaɗi ko wani iri wajen taimakon su ko kuma wajen amsar zakka. Domin ita zakka ba ta da sharaɗin sai ɗan siyasa kaza ko ɗan siyasa kaza. Saboda haka ana karɓar ta ne don Allah, ana raba ta don Allah zuwa ga bayan Allah kuma wanda Allah ya ce. To kuma haka muke tahe har bisa yau.
Masha Allah. A cikin za mu shirin mu dawo, idan muka dawo za mu ci gaba.
In baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba.
Zama barkan mu da dawowa. Akan Allah, cikin jawabin ka na fahimci cewa kamar wannan dokar da mai girma gwamna na wancan lokacin Aminu Tambuwal ya kafa, ita ba hukumar kwari ne ta ƙarfafa ta har za ta iya collaboration ko hulɗayya da ƙasashen waje. So kuma yanzu mun ga just recently an yi wani gwamnati mai ci yanzu ta Ahmad Aliyu Sokoto kamar ta yi gyaran fuska wa wannan dokar, inda wasu ke ganin cewa kamar an yi haka ne, wasu ra'ayin mutane an yi haka ne don rage ma wannan hukumar ƙarfin faɗa aji. Za shi akan wannan magana.
To ita doka ƙarfafawa ne ta yi. Dama akwai tsari, tana kwamitin sadaka zamanin gwamna Alu Magatakarda aka mai da ita kwamitin zakka da waƙafi. Kuma ya ba ta dukkan goyon baya da gudunmawa a kan shi. Sannan da zai bar gwamnati kuma ya hannunta mu ga shi gwamna Aminu Waziri Tambuwal, shi ma ya bakin ƙoƙarin shi kuma a zaman shi na lauya ya ƙara tabbatar da cewa a samu dokokin da za su ƙarfafa hukumar zakka da waƙafi, kuma cikin ikon Allah wannan ya ƙara ƙarfafa mu. Kaga duka dai aikin alheri an yi ta'awun a kan shi. Maganan ita wannan doka, ita wadda muke da ita, ta ba da dama a yi dukkan aikin alheri, ta ba da dama a yi membobi na kwamiti, ta ba da dama a gudanar da ita wannan zakka da waƙafi a matsayin independent commission, kuma ta ba da dama a yi hulɗayya, a yi haɗaka da cikin gida da waje domin inganta aikin wannan hukuma.
Ta sabon doka kenan.
Kuma a ita waccan to dokar da ake a kanta. To saboda haka ita ma wannan da aka yi yanzu ta ba da wannan dama gwargwado duka na waɗannan hulɗa. To saboda haka daga commission ta dawo agency, to shi ma danganta, in ka dubi dokokin da a ciki, to za ka ga cewa dokokin kusan wurare daban-daban ne aka ɗan samu canji a kansu, kuma wannan canjin Babu shakka yana iya kawo tarnaƙi ga wannan aikin, saboda shi aiki irin wannan na zakka, abinda mun ka fahimta, da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa aka kafa shi wurare da yawa. Kuma mun ɗauki darussa masu yawa na harkar zakka da waƙafi. Yanzu misali, jihohinmu na arewa akwai yadda suka fi mu assasa wannan aiki na zakka da waƙafi, kamar Zamfara. Akwai wasu jihohi kamar irin Niger, akwai Kaduna, akwai Kano, akwai Jigawa, akwai Yobe, akwai Borno, akwai Katsina. Misali ne nake bayarwa. Akwai Kebbi, akwai abin nan, wasu daga cikin jihohi kamar Bauchi. To ƙoƙarin da aka yi aka kafa hukumomin zakka, to sai ya zamana ana gudanar da su kamar yadda ake gudanar da kowane irin ɓangare na aikin gwamnati. To kamar yadda experience ya bayas, to duk inda wannan tsarin shi an ka bi, yau an waye gari waɗannan hukumomi na zakka ba su irin motsin da ya kamata su yi, ko ma sun mutu gaba ɗaya, gaba ɗaya sun mutu.
Saboda ba su samun wani.
To ai yanzu cikin waɗanga da ni ka ji na ambata, faɗa min inda ka ji zakka da waƙafi na motsi.
Gaskiya babu. Kamar
Yawwa. To rashin irin wannan ne, saboda idan siyasa ta shiga cikin aikin zakka, da baibiya ta kai mata. To in ta yi mata da baibiya, kaga aiki ne wanda duk duniya, malaman duniya sun ittifaki game da hukumomin zakka, abinda abin gansu asasinsu wanda ake ce da turanci foundation, shine abinda ake ce ma trust, wato amana. To idan aka mai da aikin zakka siyasa, to kaga jam'iyyar da ka mulki ke gudanar da zakka, to ɗan jam'iyyar da bai mulki kuma, duk in ka duba gaba ɗaya mutanen ƙasa, mutanen har Najeriya, masu yin siyasa ba su kai ko 10% na al'umma ba.
Sosai.
Domin idan aka ce yanzu Najeriya ko jihar Sokoto misali, a ce tana da mutum miliyan 6, amma an ka ce da ƙuri'a wanda ya ci da ƙuri'a wanda bai ci ba, duk an ka haɗa su aka ce kila ba su ci miliyan 1 ba.
Sosai.
Kaga abinda an sun kai siyasa kila bai wuce kaza. To don haka irin wannan dai matsala, in duk inda ta faru, ko a nan Najeriya har ma a ƙasashe, wasu ƙasashen waje mun gani, to takan da bai aikin zakka da waƙafi gaskiya. To don haka mu dai fatan mu, ko yaya ne wannan aikin, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa masa albarka, ya tsare shi, kuma ya ƙarfafa su shugabanni, domin kowane shugaba sai Allah ya tambaye shi game da zakka, sai ya tambaye shi game da sallah. In dai musulmi na, daɗa gwamna ne, daɗa sarkin musulmi ne, sai Allah ya tambaye su ranar tashin alkiyama. Kuma da su da waɗanda suka yi mulki tare da su, sai Allah ya tambaye su ranar tashin alkiyama. Don haka koyaushe kowane mutum, hasibu anfusakum Qabla an tuhasabu.
qabla an tuhasabu.
Kuma alhamdulillahi, gwamna Ahmad Aliyu na Sokoto, tun bai zan gwamna ba har ya zan gwamna, muna da kyakkyawar hulɗa, muna da kuma kyakkyawar fahimtar juna, kuma mun yi aiki tare. Akwai ayyukan na asiri waɗanda yasa aka yi na taimakon al'umma, wanda kuma alhamdulillah taimakon ya yi amfani ga al'umma, kuma buƙatar kaiwa inda ya kamata ta kai wannan taimakon duka Allah ya kaddari ya kai wurare da yawa. Haka ni ba ni da wata matsala da gwamna Ahmad Aliyu, kuma ina fatan Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara. Kuma duk wani shugaba da aka ɗora ma wani nauyi na aiki kowane iri na, ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya taimake shi kuma ya bashi nasara. Domin shugaba direba ne, in ya yi tuƙi da kyau an sauka don mutane su tsira, in kuma bai yi tuƙi na ƙwarai ba an ka faɗi, kowa zai ji ciwo, wasu ma su rasa rayukansu. Saboda haka ni ina fata alheri ga gwamna Ahmad Aliyu, kuma ina fata alheri ga kowa. Kuma ko ba na aiki gidan zakka da waƙafi na jihar Sokoto, to ni shugaba ne na aikin zakka da waƙafi na Najeriya gaba ɗaya, shugaba ne ga aikin zakka da waƙafi na Afirka gaba ɗaya a matsayin a tarayyar mu ta ƙungiyoyin zakka da waƙafi na duniya.
Masha Allah.
Ne aka zaɓa aka ɗora ma nauyi na kula da Harkokin zakka da waƙafi na ɓangaren Afirka, musamman Afirka ta Yamma.
Insha Allah.
To mu fata alheri muka yi ga kowa, kuma fata alheri muka yi ga komi.
Masha Allah.
Kuma cikin ikon Allah da amincewa shi, ba da daɗewa ban Allah ya so, bayanan ayyukan zakka da waƙafi na jihar Sokoto duka gaba ɗaya, cikin yarda Allah da amincewa su da amincewa shi, za a tattara su. Za a ga irin zakka nawa mun ka amsawa an ka ba, waƙafi nawa mun ka amsawa an ka ba, aikin alkhairi na sadaka da ya shigo ko daga wa, nawa an ka amsa, nawa an ka basuwa. Na yi farin ciki da ƙasashen waje, ba ni da hulɗa da ƙasashen waje ko guda wanda ka ba mu kuɗi, dola ko naira ko euro ko saifa.
Sai dai su yi aiki.
Sai dai su yi aiki kamar da ka gani. Ga ayyukansu nan bayyane. Amma wani su ko nan gida Najeriya, ko a ce mun haɗu can ƙasar waje ya ɗauki $100 ya bani, babu. Ni bai ban bakashin kaina, kuma bai ba hukumar zakka da waƙafi ba. Kuma da haka muka yi hulɗa da kowa. Kuma duk abin da ake gidan zakka da waƙafi, muna da account a Jaiz Bank. Doka ta yadda mu buɗe account gwargwadon buƙatar account ɗin da muke da su bisa doka. Don haka kuma mun bubbuɗe waɗannan account. Akwai na maraya zalla, akwai na waƙafi zalla, akwai na zakka zalla, akwai na operation na harkokin yau da kullum, kamar in gwamnati ta ba mu taimako, ga inda ya shiga. In kai ka kawo kafinka, ga inda ya shiga. In marayi ka ce haka son ka taimaka, ga inda ya shiga. In ka kawo ne na investment, ka kawo taimako don a yi investment ɗin harkar wakafi, ga inda ya shiga. In ka kawo ƙarfin hasan, ga inda ya shiga. Kuma kowane akwai mutum uku waɗanda ka sa hannu in za a yi withdrawing. Kuma in za a yi withdrawing, sai an yi rubutu, sai an yi voucher, kuma ɓangaren finance na gwamnati shi ke wannan. Sannan shekarun da mun kai muna shugabanci, akwai audit report, akwai internal report, akwai external report na auditors chartered wanda suka yi suka rubuta suka ba. Don haka kowanne daga cikinsu da bayanin shi yake. Kuma tun da nake zakka da wakafi har bisa yau, akwai statement of account na abin da ya shiga da abin da ya hito, da ya hito ina ya tayi, wa an ka ba, ina an ka bashe shi, wani lokaci akwai bayani dalla dalla.
Allah da kai magana statement account ɗin ga, sai na wata tambaya wani lokaci aka cewa wai kamar a statement account, wai an ga inda aka ga daga account ɗin zakka an sa kuɗi wata da cikin 'ya'yanka.
A'a, babu, ba taɓa ba. Ni gaba ɗai da matana da 'ya'yana da yannaina, uwa guda uba guda, babu wanda za a taɓa ganin wani abu na zakka da waƙafi a kansu a matsayin na ba su ko kuma na yi wani abu da su. Amma hana rantsuwa, akwai lokacin da mai ɗaki na ta shugabanci tantance yara, saboda ba ni son a biyo ta bayan gida a yi mana abin da bai dace ba. Kuma ita PhD ce akan career guidance, kuma a lokacin ita ce principal mace mahi tsufa mai aiki a jihar Sokoto. To don haka kuma principal ce ta GGC. Don haka an ba ta nauyin zagayawa tare da su Dr. Aliyu Dogon Daji da wakilin Sultanate Council da wakilan scholarship guda biyu, suka zagaya suka yi screening ɗiyan talakawa wanda muka tura Malaysia, wanda a yanzu haka suna can su wajen 70 da wani abu, kuma za su fara dawowa nan Sokoto cikin watan Nuwamba in Allah ya nufa, wanda sun ka fara ƙare karatun digiri ɗinsu. To abin da aka bayarwa na shan mai a tahi, to da sunanta an ka rubuta don ita a shugaba. Amma shi Aliyu, Dr. Aliyu Dogon Daji, shi a sakatare, shi a riƙe da kuɗi. Don haka shi ka ba da accounting na ko kobo an ka kashe ciki. Amma ni ɗana ko guda ba wanda aka sa harkar zakka da wakafi, ba ni ma sa su harkar zakka da wakafi, sai dai a ƙarƙashin ƙungiyoyi kamar irin Alitim Charity ko irin sauran ƙungiyoyi Khidmatul Khairiyya da muke hulɗa da su. Idan sun sa wani ɗaya daga cikin iyalina a matsayin shugaba ko kuma a matsayin coordinator na wani aiki ya shigo an yi da shi, to yana yiwuwa zan kila an ba shi wani hakki ko an ba su wani abu mai kama da haka. Amma ni yara na ba sa cikin aikin zakka da wakafi, kuma ba na sa su saboda samun tsira da kuma safety akan wannan al'amari. In ko akwai wanda ya ce an ba ɗiyata kuɗi wani wuri, to kowane na da Allah shi hito da shi. Kuma akwai wani abu da son ka sani, ina farin ciki da raina, ina jin daɗi
Ina ji ga rayuwata, ba na jin kaikai. Duk wanda ni aiki da shi zakka da wakafi tun radda na zo har bisa yanzu, da namiji da mace, da ƙarami da babba, in akwai wanda ya san na taɓa haɗa kai da shi an ka ci ₦10 na zakka ba da hakki ba, don Allah kai ruwa min asiri shi zo shi faɗa. Kaga dai baka zuwa banki kai ɗai ka ɗauki kuɗi, baka sa hannu kai ɗai ka ɗauki kuɗi. Direba na in macuci nake ya sani, masinja na in macuci nake ya sani, PA ɗina in macuci nake ya sani. Don haka in akwai wanda director ko abokin aiki wanda ya san wata rana mun taɓa haɗa kai da shi, ni ya ga na yaudara a gidan zakka da waƙafi, to don Allah kada ya ruwa min asiri ya zo shi faɗa cewa ranar kaza ga wuri kaza na haɗa kai da shi mun ci kuɗin zakka ko mun ci kuɗin wani akan hakki, ko da ko ₦100 na. Ban hana kure ba, yana yawa in yi kure don ɗan adam nake, kila ga wani abu da rubutu ko ban gani ba ko ban gane ba, ya zan kila kaddara ta sa na sa hannu ko wani abu mai kama da haka. Amma dai da gangan a raina ba na ji.
Sai da insaniya.
Ba na ji, sai dai insaniya in ta bayyana. Kuma hakko shi nake cewa, ka gani in audit suka zo daɗi nake ji, nake ce mu audit ku yi audit ɗinku kuma ku yi da gaske, saboda in tun nan duniya akwai kuskuren da mun kai, mun ka ga mun yi kuskure, in mai gyara na a gyara, in bai gyara tun nan duniya mu tuba, domin in an audit ɗin duniya akwai audit ɗin lahira. To gara ka tsira ga audit ɗin duniya, amin ka tsira ga audit ɗin lahira, ko gwale gwale ka kai, ko hukunci aka yi maka kai, ko gidan yari aka kai ni, in aka kai ni gidan yari shekara nawa ta rage, ko ina gidan yari ko ban gidan yari shekara nawa ta rage. Don haka gara wannan da ka tafi lahira a tambaye ka abin da baka da iko, tun da wannan rana sai an yi maka hisabi akan duk abin da ya shigo hannunka, halal ko haram.
Mallam, cikin duk bayaninka ka amsa wasan tambaya uku ka taƙaita mana. Akwai tambaya ta alaƙa da gwamnati da gwamna mai ci, kuma ka yi bayani kuna kyawun alaƙa, bayani kuma na
Bani da matsala da kowa jihar Sokoto ni.
Kuma da
Kowa da aka ji ni, ni ban taɓa kwana da wani mutumin jihar Sokoto cikin rayuwata. Ba ni kwana da wannan da ka gani, Allah ya shaida ban da ƙiyayya da kowa, kuma ni babu wanda ban so, kowa ina so. Duk da wanda ba musulmi zai zauna tare da mu ban cuta ta ban kura ta, to balle musulmi dan wana mai cewa la ilaha illallah, ko bai so na ni ina so ne, saboda ni nawar zunubi ya isan kuma lahira sun nake in shiga aljanna, to shi ma ina mai fata ya shiga aljanna. Don haka ni ban fata kowa ya shiga wuta. In kowa ya shiga wuta ni zan cinta, ai gara kowa ya shiga aljanna. Haka ni ko mutum bai suna musulmi ne ina so ne. In an ka je can lahira shi zai bayani, kuma ko ta ina roƙo Allah shi mai ahuwa, shi yi min shi mai.
Masu kallon mu, ƙarshen tattaunawar mu kenan da Mallam Lawal Mai Doki, shugaban da karawar Imisa Sokoto.
Sadaukin Sokoto dai.
Kuma Sadaukin Sokoto. Barkallahu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, tabarakallah.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
In baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba.